Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawalwalniya kashi na 5. Kin ga dai mu ba mu da komai, ke kuma ba kalar wahala ba ce, kin ji ko? Kawai sai ta gyaɗa kai. Ba ce mata komai ba, suka yi sallama. Anti Mami ce ɗiya ta farko a gidan, tana auren wani mai arziki a wani garin. Auren ma bai daɗe ba, dan yanzu ne ma take da ciki. Tana yawan zuwa gida. Mama tana ganin duk gidan babu wanda ya kai ta fankama da kuma girman kai da ɗagawa. A yawan lokuta mijinta na yau aike na kayan abinci da abubuwan buƙatu ai ta jiji da kai. Abin da mama ta lura, sun isa yadda cewa yanzu baba ba kamar da yake ba. So a dole suna nan a yadda suke. Idan anti mami ta zo, ai ta mata fadanci, abin da mama san ba za ta iya ba, shi ke haɗa su faɗa. Dama ita mami mai son abauta mata ce. Idan ta zo, mama ba ta samun sakat. Ita ce zaɓe-zaɓen abinci ana kawo ta ce ba shi ba. Daga gani mama ba ta yi mata ba ko da a kamanni. Sai da cewa a daina bari suna haɗa ido, farinta yana tayar mata da hankali kamar ɗanyen nama. Wannan abin ya tsaya wa mama a rai. Daga ita sai Abdulhakim wanda ake cewa Abba. Mama ta san shi a da can, amma yanzu a cikin mutum biyu ba za ta iya ware shi ba. Gwada ta ce gidan ma baya nan. Ko yana bautar ƙasa ko me? Mama dai bata damu ta yi bincike ba. Amma dai ana yawan zancen shi, musamman Gwaggo Sa'a da bata da wani zance sai nashi. Ko kuma dan shi kaɗai ne namiji? A iya lissafinta yaushe zai dawo, kuma sai ta ce idan Abba ya dawo ko kuma idan Abba ya fara aiki. Sai Mariya ita ke SS3 a sabuwar makarantar da mama ta fara zuwa. Daga ita sai Murja sa'ar mama da suke aji ɗaya. Sai Walida da take kusan sa'an Nawara, ita kaɗai ce mama za ta ce suna shiri. Babu wanda ba sa ga maciji sama da Murja. Akwai ƴar tsama sosai a tsakaninsu. Mama ta kasa gane me ta tsare mata. Duk da kuwa duka 'yan gidan takan yi mamakin ko me ta yi musu, san ba sa son ganinta. Wai su a dole ta zo cin arziki a yadda uwarsu ta gaya musu. Tunda mama ta zo ta tarwa mai aikin su ta tafi. Ai kuwa suka ce da wa Allah ya haɗa su in ba ita ba. Ita ce wanke-wanken safe, girki, kai share-share har dare. Ga Murjanin sa'arta, amma sai ta zauna kan kujerar falo tana kallon talabijin. Ko kuma ma kawai ta ɗauki wayar landline tana bubbuga wa ƙawayenta suna ta ƙirƙira dariya. Ƙawayen da ta gama gaya musu cewa mama 'yar riƙo ce a gidansu. Wani lokacin tana sane ita ke sa Gwaggo Sa'a ta sa ta aiki. Yadda kafin ta gama su kuma sun tafi makaranta sun batta. Haka za ta ci tafiyar ƙasa kamar Allah ya aiko ta. Kafin ta je an rufe gate, haka za ta jira a yi mata dukan makara. Baba Hadi ƙanin Gwaggo ne, shi ne ke kai su kuma yake ɗauko su daga makaranta. San ba a fita saka a gidan Baba Sani. Da abin da za ka yi sai dai Baba Hadi ya kai ka ya kuma ɗauko ka. Tunda ta zo take son tafiya gida, sai Gwaggo ta ce wai in ta tafi wa zai yi girkin, ko ta ce Baba Hadi baya nan, kai uzuri kala kala dai. Gashi ko za ta je ɗin ma ba ta da kuɗin mota. Ko rana ta tambayi Baba Sani sai ce wai ta tambayi gwaggon su. Ita ko za ta tambaye ta ta san ba za ta bata ba. Ita kanta innan shiru kamar ta manta da ita. Mamaki ya kama ta. Sau da yawa Ali na faɗo mata ko yana ina ko me yake yi? Kamar ta rubuta wasiƙa, to amma ta hannun wa za ta aika masa? Sai ta ji kamar shi kaɗai ke santa. Kawai sai ta share wannan tunanin. A wannan aikin wahalar da take yi ne Baba Sani ya lura ya ta faɗa. Ya ce a raba musu wanke-wanke ita da Murja, idan wannan yayi yau ɗaya gobe wannan yayi, ita kuma Mariya ta dinga haɗa karin safe. Idan baba yana nan za su yi, idan ko baya nan sai su ƙi su bar mata ita ɗin. Da yake Murja sa'ar mama ce ba sa ga maciji. Mama ba ta ɗaga mata ƙafa, kullum sai sun yi faɗa, ai ta kai wa gwaggo ƙara, haka za ta ba Murja gaskiya. Sai gaji tana cewa da mama, baki da hankali kanki da motsi. Ana yin hutu, mama ta ji dole sai ta tafi gida. Ita jikinta kawai ba ta yake yi ba lafiya ba. Ina abu shiru anya kuwa? Mama ko da ta je falon Baba Sani ta masa maganar sai ya ce inna kalau take don ya aika mata da kuɗi ma. Sai kuma ta ji hankalinta ya kwanta. Sai ta ce ina ma a ce gidansa da wayar landline, ai da ta kira ta ji koya suke inna da Nawara. Ta gaya masa tana son ta je gida, ya ce ta shirya gobe Baba Hadi sai ya kai ta. Duk da ba ta son Baba Hadi ya kai ta, aka ta ta murna. Ita ba ta son abin da zai haɗa ta da Baba Hadi. Sai dinga mata wani irin kallo yana kashe mata ido. To amma gwara dai ya kai ta ɗin da ta zauna a gidan. Ita kama ba ta jin za ta dawo. A dan ranar ba ta yi bacci ba saboda ɗoki. Kawai so take ta ganta a tsakiyar falonsa mai shimfiɗaɗɗiyar ledan nan suna ta ƙyalƙyala dariya ita da Nawara inna tana taya su. Koko tana ƙofar gida bisa da kali, Ali ya zo suna hira bururrukansu, makarantar da suke fatan yi da karatun da suke so su yi. Gari na wayewa ta yi sauri ta gama aikin gida, jiki na rawa, dama ta haɗa kayanta. Samar ko tashi ba su yi ba, ta yi musu abincin safe, fanke ta soya musu. Ta fito da kayan shayi idan sun tashi sa haɗa su sha.
Ta zauna a bakin ƙofar kicin da wata rediyo a hannunta tana sauraron filin Zaɓi Sonka. Harira tana gaida Atika matan Malam Mamman da ke filin doki. Mama ta yi murmushi tana tunanin koya za ita ma ta tura katin ta zuwa filin Zaɓi Sonka. Za ta ce tana gaida Inna Abu ta Malam Salisu da Nawara. Sai kuma ta ce tana gaida masoyinta Ali. Kai, tana ga sai dai ta sayi katin Ali daban ta koro masa kalaman soyayya. Kai, tana son a so ta, a bata muhimmanci. Ita ma kuma tana nuna mata irin kalar san da take masa. Mama tana gaida masoyinta abin alfaharin da sadaukinta Ali na bakin ƙofar kantin. Kai! Ta yi sauri ta ɗago kai tana tunanin shirmanta da ya sa bata ma ji ana kiranta ba. Baba Sani da Gwaggo suke sakowa daga bene, ta yi sauri ta sadda kai ƙasa. Ta ga Gwaggon ta zuba kwalliya na wani yalan material mai rawa ya amshe ta. Gwaggo doguwar mace ce mai murjajjen jiki da ƙiba. Da haka daga nesa za ka yi mata kallon kamar giant. Tana da zanen tsona ka ci doya daidai akan kuncinta da suka yi mata kyau irin nata. Tana da duhun fata sosai mai sheƙi. Ka yawan yaran Gwaggo ma ita suka biyo a duhun fata. Mace ce mai izza da son mulki, mai kuma faran-faran ga wanda ta ga dama. Akwai ta da son yaranta, ba ta haɗa su da komai. Aisha kenan, tunanin me ke haka? Ko na inna taki ne? In ji Baba Sani cikin fara'a. Ta sunkuyar da kai cikin jin kunya tana murmushi. Gwaggo ta kalle su ta watsar. Ta samu gurbin zama akan kujera mai cin mutum biyu, ta ɗauki remote tana canza tashoshi. Kuɗi ya miƙo mata, hannu na rawa ta karɓa, ya ce, "Ki riƙe kuɗin nan, an sami 'yar matsala game da tafiyarki. Mami ce ta haihu, gashi babu wanda zai zauna a wajenta. Gogonku ta ce ki je ki sati 2 kafin a samu wanda zai zauna da ita. Yanzu Hadi zai zo ya kai ki a mota, Allah ya sa ma ba a rana ba, zuwa yamma zai juyo." Ita tun da ya fara magana ma sai ta ci ta kurumci, kamar ya ba za ta je gida ba. Hawaye har sun fara zubo mata, sai ta haɗi don kar Baba Sani ya ce ko ba ta son ahalin sani. To, kawai haka ta ce. Har yanzu dai Gwaggo bata ce ufan ba, ta bar Baba da dogon bayani ba su ishe ta kallo ba. Ko a hanya har yana ta canta da hira ta basar, har da cewa wai ta bushe masa wani abu da ya faɗa masa ido, ta mai banza. Mama ne ki yabantawa, dan ya ga ina yinki? Ya kamo hannunta yana dariya, ta watsar. Ya mata wani irin kallo, ni fa son ki nake, aure ki zan yi. Ni kuma kaga bana son ka, Baba Hadi. Mamaki ya kashe shi. A baki sona. Ya overtaking wata mota 504 shuɗiya, ya juyo gare ta yana cewa, har kina da wanda ya fi ni ne? Ta galla masa harara. Ya miƙo hannu ta doke. Kar ka ƙara taɓa ni, kana taɓa ni zan juya sitiyarin nan duk mu mutu. Lalle baki da hankali. Abin da ya faɗa kenan ya mai da hankalinsa ga tuƙinsa. Gidan Mami ƙato ne mai ɗauke da ɗakuna da faluka wadatattu. Ko da ta je ta tarar da surukarta suna zaune a ɗaki da 'yar jaririyar da aka haifa, sai wasu mutane guda biyu da suka zo barka. Aka yi wa Baba Hadi abinci, ita dai ba a yi mata tayi ba, ba kuma ta san yaushe ya tafi ba. Ta san Anti Mami ce ta ce a kawo mata ita ta yi mata bauta, idan ba haka ba me haɗinsa da ita. Ta isa kusa da jinjirar kyakkyawa da ita, ba ta san lokacin da ta saka hannu ta ɗauke ta ba. Take ta ji ta shiga ranta. Kai, ina ma a ce tafi irin wannan ɗiyar ita da Aliyunta, ko ya za ta ji a ranar? Bar san lokacin da ta ce, "Kai Anti Mami, wannan bebin taki akwai kyau, tabarkalla, masha Allah, Allah ya raya ta." Karan farko kenan da Mami ta taɓa ɗaga kai ta kalle ta, ta dan saki fuska ta ce, "Amin." Sai kuma mama ta ji daɗi ta kula ta. Haka ta shiga kicin ta nemi abinci da kanta, ta fara yan gyare-gyare. Tunda aka yi haihuwar ita ke yin raino, ta canza famfas, ta goya ta, ta jijjiga. Ko baccin dare ba ta yi, domin ita mami take bar yarinyar Najuwa ta tafi ɗakin mijinta ta kwanta. Ga jaririyar akwai kuka. Ga ita kuma mami akwai saka aiki, komai sai ta ce sai an mata kamar wata sarauniya. Mijinta Uncle Habu shine kaɗai take ganin godiyarsa, don san ba halin su ɗaya da matarsa ba. Haka aka yi suna, yan gida suka zo suna ta mata wani gani gani, ita dai bata bi ta kansu ba. Sai da mami ta yi 40 tukuna aka ce ta da gida, lokacin har an koma makaranta, babu wanda ya damu. Da za ta tafi ma iyakarsa sallama ta ce ta gaida mutan gida, aka haɗa ta direba ya mai da ita. Har zan fito daga gidan direban ya tsaya. Uncle Habu ta gani, ya buɗe ƙofar take zaune, ya miƙa mata kuɗi ya ce, "Sannu kin ji mama, mun gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci, ki gaida mutanen gida." Sai ta ji wani sanyi a ranta na farin ciki. Tana so a gode mata a yabe ta, tana son kulawa. Tun a mota ta raba kuɗin gida uku, ta sa kashi ɗaya a cikin pant ɗinta, ta bar sauran a cikin kayanta. Ai kuwa suna isowa gida, Gwaggo ta ce ta kawo kayan ta zazzage. Gwara a duba, da mami ta ce a bincike ki idan kin dawo, wasu abubuwan nata duk sun bata bata gani ba. Mama ta yi tiris, tana gani aka zazzage mata kaya, sai ga kuɗi cunkus sun faɗo. Wannan fa uban waye ya baki? Uncle Habu ne ya bani. Akan uwar me zai baki kuɗi, menene haɗin ku?
Babu dangin iya babu nawa zai baki kuɗi? Oni, Allah ka sa ban ɗauko ruwan dafa kaina ba. Ban ɗauko abin da zai kashe ni da 'ya'yana ba. Oni sa'a. Mama kawai ta tsaya tana kallon ta da mamaki. To me take nufi? Hala zuwa kika kina musu yawo babu mayafi, gantsar gaza kina tura ƙirji ko? Mama ƙwalla suka ciko mata idanu. Gwaggo ta soke kuɗi ta watsa mata sauran tsummo karanta. Haka tattare su ta yi ɗaki tana ta gode wa Allah da ta yi dabara. Haka ta adana kuɗinta wanda ta ajiye a fanta. Wai wannan farar yarinya wace ce haka? Cewar Aliya. Mama tana jin sarai sai ta ɗauke kai ta ci gaba da wankinta. Aliya ‘yar wan Baba Sani ce da Inna wanda suke uba ɗaya. Mama ta santa kuma ta gane ta jin shigowar ta gida. Ba za ta iya cewa ga lokaci na ƙarshe da ta ganta ba. Dama su wata harka ake da su a dangi ba. Da alama Aliyar bata gane ta ba, ita kuma ba ta lokacin da za ta tsaya ta nemi ta bayani saboda rawar kanta. Ta ci kwalliya ta bazo gashi, da gani tana shafa mai. Ta yi wani irin haske wanda mama bata santa da shi ba. Ga wasu tababbuka da ya bar mata akan fuskarta. Sa'ar Mariya ce, da alama suna zumunci. Suna kicin, ba san me suke yi ba, ita kuma mama tana daga wajen kicin tana wanki. Kofa a buɗe take tana hango su. Wace? Mai wankin can? Mariya ta yi tsaki ta mela baki ta ce, "Wayar uwarku ce." "To mu danginmu akwai farare ne?" In ji Aliya tana kallon mama sanye da doguwar riga baka ta tsoke kanta da ɗan kwali. "Ba laifi, tana da kyau," in ji Aliyar. "Kyau kuma? Ku duk fari sai ku ce yana da kyau. Ai farin ne yake rufa musu asiri. Ahab, ai gidan Inna Abu ce ba." Aliya ta rafa ƙirji cikin mamaki ta ce, "Inna Abu dai ta ‘yan tsaki? To ina ta samu fara haka?" Mariya ta dariya shaƙiyanci ta ce, "Mama ce fa A'i." Aliya mamaki ya kashe ta. Ta ce, "Au, mama ce ta koma fan haka? A lalle ta yi kilin." Mama dai bata ce musu komai ba. Sai da Aliya ta ƙara da faɗin, "Ku dai a hankali, kin san irin su. Me gare su? Sata mana, da ka ajiye da sun ɗauki. Gashi kuma irinsu da yawa aiko su ake don su auri ɗan masu gida ko kuma ku shiga uku. Ca, wa zai haɗa jini da su? Kwashe-kwashen?" Wani abu ta ji ya ciki zuciyarta, ta ajiye wankin ta ƙarasa inda suke. A lokacin ta ji Aliyan na cewa, "Wai yaushe ya Abba zai dawo? Shiru shiru fa." Mariya ta kwashe da dariya suka tafa ta kashe ido ta ce, "Yana dawowa zan aiko miki, da sauran lokaci fa. Amma na tura masa wasiƙarki." Mama ta dubi Aliya kallon uku saura kwata ta ce, "To ke kuma uwar kwailin fuska ke dabar dabar ke ce har kika isa ki kalle ni ki ce min barauniya? Tunda nake zuwa gidan naku ɗakin ku ɗaya sai kuma turakar babanku, to me zaki nuna min? Me gare ku da za a sata? Kuma auren ɗan masu gida ai isa ne da iyawa. Na rantse da Allah yau sai na ci ubanki Ai. Aliya ke gaya wa haka?" In ji Murja a firgice. "Aliyar uwata ce da har za ta ce min kwashe-kwashe ba tushen mu ɗaya ba? Duk kwashe-kwashen ne ni da ita, kuma ba dai ubana ba." "Au, sai dai wa baban kike zagi? Dai da kika ci," cewar mama. "Barta, barta Mariya. Ni tun zuwa na gidan na ga tana ma wani ganin ganin matsiya ce yarinya. An ce barauniya ce ke, waye bai san duk inda Inna Abu ta je sai ta ɗauki abin mutum ba." Mama ji ta wani duhu ya mamaye idanuwanta. Ɗawo ta ɗauki Aliya da Mari. Sai dambe. Da gudu Mariya ta je ta kira Goggo, a bayan ta Baba Hadi ne. Da ƙyar aka raba su, kowa yana huci. Mariya ta ce mama har Baba Sani ta zaga. Goggo ta nuna ta rai a ɓace ta ce, "Ke, dama na ga take takenki, zabiyar banza zabiyar wofi, abin na kya kai koma?" Mama cikin shashsheka ta ce, "Barauniya fa ta ce min kuma zagin ubana suka yi." "An ce miki barauniya sai me? Shine zaki mare ta? Wallahi yau sai na miki dukan tsiya a gidan nan." Aliya na gefe tana ta sharɓar kuka. Da yar aka rarrashe ta, haka ta tafi fuska a kumbure. Aiko da dare Gogo ta sa Baba Hadi ya tsinko mata bishiyar darbejiya ta ce ya riƙe mata ita gam. Ai kuwa ta mata dukan tsiya. Fata nan ta mama ta yi jajir, su Murja da Mariya suna ta dariya. Amma ko ɗigon hawaye bai fito mata a ido ba. Ba dukan ne ma ya mata ciwo ba, dukan da aka mata a gaban mutane ne ya ɓata mata rai. Kuma aka ce Hadi ya riƙe ta bayan ta ji sarai yadda yake manna ta da ƙirjinsa ko a jikin Goggo. Ita da bata ga wanda zai zagi iyayenta ta ƙyale shi ba. Kwana 2 bayan nan, Anti Mami ta zo yawon nuna jinjirarta. Tana ta zo ta ga Mariya da Murja sun ƙara wulaƙanci amma bata kula su ba. Mama ba ta magana da kowa a wannan lokacin, ta cika ta yi fam. So take a taɓa ta ta yi mutum ɓarin makauniya. Ai ko tsautsayi ya faɗa kan Murja. Ta shiga kicin ta bangaji mama. Mariya na gefe tana zuba abinci. "Me yasa zaki bangaje ni?" "Na bangaje ki ɗin ke ɗin banza." Mama ta juyo ta mata gargaɗi. "Kar ki kuma bangaza ta, zaki ɗanɗana kuɗarki." Mariya bata ce komai ba, kallonsa kawai take tana tafa hannu, wai tana mamakin mama. Ai ko Murja ta sake bangaje ta. Ai kuwa mama ta cako mota sai dambe.
Allah ya bada sa'a ta kwantar da Murja a ƙasa tana mata duka. Mariya ta fi da gudu ta kira su Mami da Gwaggo da Baba Hadi da ke falon sama a zaune. Kafin zuwan su dan har ya dawo falo, Gwaggo ta ce, "Mami da Mariya, maza ku hau ruwan cikin iskar yarinya nan ku lallasa min ita, ku ci ubanta, ku karya min ita." Haka suka rufe ta suka ta dukanta, gashi sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Gwaggo ta dinga zuga su tana cewa su karya mata ita, Hadi na tsaye ko a jikinsa. Sallamar da ake yi duk basu ji ba, ko da ya shigo sai idanuwan suka yi mummunan gani. Mama ya gani a ƙasa an yaga mata rigar ta kanta buzu-buzu. Ya daka musu tsawa. "Kai, wani irin rashin hankali ne wannan? Mahaukata ne ku? Kashe ta za ku yi?" Ya watsar da su ya ɗaga mama cak tamkar ya tsana ya dire ta a gefe guda. Murja ta biyo ta da duka, ya ɗauke ta da wani mahaukacin mari. Ya fusko wani gilan gwaggo da ke jikinta ya yafa wa mama. Sai kallo ya koma sama. A fusace gwaggo ta ce, "Uban me yasa zaka mare ta, Abba? Ba ka ita dukan da ta mata bane eh?" Fuskar shi a ɗaure ce, "Dan me? Ta menene za a yi mata irin wannan taron dangin? A gaban ki za su rufe ta da duka, Hadi duk kuna tsaye kuna kallo? Rigar ta fa aka yaga, menene haka, me yasa?" Ran shi ya mummunan ɓaci. Ita kanta mama kukanta ya tsaya, bakinta jini kawai yake yi. Ya juyo ya kalle ta da tausayi, sai ya sa hannu akan gashin ta ya ce, "Tattara gashin ki kin ji, it looks terrible. Ki yi haƙuri, yanzu kai kemis." Ya juyo ga 'yan gidan da ke masa kallon mugun mamaki ya ce da Mariya, "Ta Allah wawu, ya ɗauko mata hijabi ta saka." Ya ɗaga hannunsa sama da ƙasa ya dubi mami da take yayarsa ya ce, "Dube gidan Allah da girman kin shiga cikin ƙannenki kuna dambe, how unfortunate." Ta ce, "Kai fa baka gane ba. Dan Allah ya mana shiru." Ya dakatar da ita. Gwaggo ta fusata. Ta ce, "Ai ni zaka zaga, ka zage ni kaji?" Bai ce mata komai ba. Mariya ta ɗauko hijabi ta bawa mama. Ta ɗaga kai ta kalli dogon mutumin kawai sai ta ji ya burge ta. Baƙi da shi har walƙiya yake yi. Ga dogon karan hancinsa yana ta zabga masifa. Da ta ji an ce shi ne Abba, sai ta gane wani Abba, amma ta yi mamaki don ko a hanya ta kanshi ba za ta iya gane shi ba. Dama a gidan nan za a sami ƙaunarta? Sai ta kama kanta da cewa a ranta, "Kai ma masoyina ne? Wa zai mata irin haka idan ba masoyinta ba?" Dan ta san da tuni sun kashe ta. Ta juya za su tafi chemist, bakinta ya santuma, tana ta jan jini yana taɓa harshenta. Sai kuma tambayar da ta ji yayi wa Goggo sai ta sa jikinta ya sanyi. "Goggo, sabo mai aiki kwai ne?" Ko bayan kwana 2 da wannan faɗan babu wanda yake wa mama magana a gidan. Bata damu da hakan ba, shi kansa ya Abba da suka dawo daga kemis bata ƙara ganin shi ba. Haka ta sha magani ta kwanciyarta, bata damu da wanda zai yi girkin dare ba. Da yake ya sai mata biskit da lemo a hanya, sai ta take cikinta kawai ta kwanciyarta. Wannan abu ya ƙara ƙular da Goggo.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Masu saurare, duka-duka anan za mu dakata kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.